Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 54. Me ya faru da ya kaftin? Jimalo ta yi tambayar cikin tsananin tashin hankali. Mami da Dadi suka kasa amsa mata, duk da cewar yanayin fuskar su ya kamata a ce ta fahimci abin da ke faruwa, domin Hausa sun ce labarin zuciya tambayi fuska. Amma sai ta kasa yarda, gani take sam haka ba zai taɓa faruwa ba. A lokacin da suka aminta da juna za su nuna junansu ƙauna, sai kuma ya kauce ya barta. Ana muka tsaya, yanzu kuma za mu daura. Yadda fuskokinsu ya yi sai ta ji tamkar gudawa zai zubo mata, yayin da kanta ya fara juya kamar ana murza sitiyarin motar da ake ƙure mata maleji. Wani irin abu ta ji ya murɗa mata a mararta, sai ta dafa gurin. Tana jin wani irin tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Da ƙyar ta samu da ɗan saita kanta, ta ƙarasa gurin da suke zare idanun, ta kama Momi tana jijjigawa. Momi, dan Allah dan girman Allah ku gaya min me ya faru da ya kaftin. Dan Allah kar ku ce min mutuwa yayi. Ta furta cikin wata iriyar murya tana kallon su. Mami ganin tana neman zaucewa, kama ta ta zauna, sannan ta bata ruwa, a maimakon ta karɓa sai ta kau da fuskarta. Mami, ba zan iya ƙoƙarin numfashi ba ba tare da sanin halin da ya kaftin yake ciki ba. Dan Allah ku gaya min domin zuciyata tana gab da bugawa. Kallon Daɗi tai da yake cikin tashin hankali fiye da Momi, don duk iskar fankar da ke fifita shi, amma gumi yake keto masa tamkar ana watsa masa ruwa. Dadi, ya kaftin ya mutu ne? Ta yi masa tambayar cikin tsananin tashin hankali. Kallon da ya cikin damuwa, ganin yadda take ƙoƙarin fita hayyacinta, sai ya kasa gaya mata. Daurewa ya ce, yana da rai, ya ɗan samu hatsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Ya Allah ka sanya ba abin da ya sa mijina, domin ba zan iya rayuwa in babu shi ba. Duk cikin tashin hankalin da suke ciki sai da suka yi mamakin abin da ta furta. Tuna ta gudu saboda ba ta son shi. Duk da cewa a cikin kwanakin Momi ta lura tana yawan zama a cikin ɗaki da yin wayar da ta tabbatar ba da mace take ba. Wanda jin abin da ta furta ya tabbatar mata da sun shirya kenan, yasa kaftin ya ƙosa ya dawo. Safiya, don Allah ki nutsu, lamarin bai kai haka ba, cewar Momi cikin damuwa, sai kuma ta rushe da kuka da ta kasa tsayar da shi. Ganin kukan ya ɗaga hankalinta, sai kawai ta tabbatar da mummunar abu ne ya faru da shi. In har ba mutuwa ya ba, to tabbas akwai lamarin da ya faru da shi mara daɗin ji. Na shiga uku, Jummalo ta furta tare da zaman yan bori a ƙasa. Ya Allah ka sanya Ali bai mutu ba, dama ƙaddarar da zaka samu kenan. Ya sa ka nace sai kai soja, cewar Momi tana share hawaye. Wayo na shiga uku, Jummalo ta furta tare da ƙoƙarin dafa bangon jin abin da Momi ta ce. Ganin za ta faɗi ga baki ɗaya suka yi kanta, har da Daɗi sai da ya riƙe hannunta. Safiya, ki nutsu don Allah, kar ki illata cikin da ke jikinki, ai biyu babu. Momi ta furta tare da sakin salati. Momi, in har babu ya Ali mutuwa zan yi. Don Allah ku gaya mini yana raye ko ya mutu. Ganin ta tambaya tana kallon sosai suka yi tsuru-tsuru. Dadi ne yanke shawarar ya gaya mata kafin a kawo gawar ya rikita ta. Wataƙila ta iya cutar da kanta. Hawa ya share, amma wasu suna zubowa. Ki yi haƙuri Jamilu, kaftin Allah ya. No! Ta furta cikin ƙaraji tare da toshe kunnuwanta alamun ba ta son ji. Ya kaftin ba zai mutu ya bar ni ba. Da ƙarashe maganar tare da dafe cikinta da yake wani irin murɗawa. Kiran wayar Daɗi ya sanya shi kasa amsa mata, sai Mami da ta kama hannunta tana ƙoƙarin zauna da ita. Ganin jini a rigarta, cikin tsananin tashin hankali ta ce, yarinyar nan kamar bulidin take, don Allah mu je asibiti. Dadi hankalinsa ya ƙara tashi, da sauri ya ɗauki wayar sai ya ce, bari na kira suna sai basu kama ta zuwa mota. Yana fita ya same su a kwance. Nasifa ce ba ta jin daɗi, ta ce bacci za ta yi. Don haka Ummita ta shiga ciki ita ma don ta kwanta. Jin kiran sunansa da Daɗi ya cikin ƙaraji ya sanya suka miƙe a razane. Nusaiba, Ummita, ku ce ku kama Safiya zuwa mota, za ta yi ɓari. Bari Daɗi, dama bata da lafiya ne? Suka yi masa tambayar cikin tsananin tashin hankali. Kasa amsa ya fito waje. Ganin haka a sittin suka fito zuwa falonsa cikin mamaki. Kukan Jammalo ya ƙara tayar musu da hankali. Suna shiga sai suka yi turus ganin Momi ita ma kukan take yi. Momi, lafiya, me ya faru? Suka yi mata tambaya saboda sun fahimci ba iya barin da za ta yi ba ne bai sanya su cikin wannan mummunan tashin hankalin. Da sai fa babu lafiya. Allah ya yi wa yayanku Aliyu rasu. What? Suka farta a razana cikin tsananin tashin hankali. Cikin murya kuka ta ɗaga musu kai alamun gaskiya ne. Da sai fa zubewa ta yi a ƙasa babu numfashi. Ummita kuwa cikin tashin hankali ta dafe kanta da yake juyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kaftin ya rasu? Kai, haba, ba zai faru ba haka.
Mami ce ta ɗebo ruwa ta watsa Nusaiba da ta miƙe da sauri cikin razana. Kukan da Momi take ya tabbatar mata da rasuwar, ga waya da ake ta kiran Daɗi ya gagara ɗagawa. Ummita sai ta zauna jabar ta fashe da kuka cikin tashin hankali. Suna cikin wannan tashin hankalin ne suka ɗauki Jummalo zuwa cikin mota. Da suka isa cikin asibiti aka kai ta, na likitoci suka dira kanta, wanda ba su ƙyale ta ba har sai da suka yi nasarar tsaye da jinin, kuma cikin sa'a sai cikin bai fita ba. Amma lokacin da ta farka take kuka sosai, duk da cewar gani take kamar wasa ne lamarin, ba da gaske kaftin ya mutum ba. Don in ta tuna hirar da suka je da daddare sai ta kasa yarda, amma kuma in ta ga tashin hankalin da suka shiga sai ta yadda ta ci gaba da riskar kukanta. Ashe ya kaftin ba za mu rayuwa da kai ba? Ashe ɗanka maraya zai zama? Duk kenan ban kwanan da ne da kai dama. Kai cuna da ka tafi ba tare da na faranta maka ba, ba tare da na gaya maka irin tarin ƙauna da nake maka ba. Irin kalaman da take faɗi kenan cikin kuka, tana jin tamkar ita ma ta bi shi. Domin duk lokacin da ta tuna babu shi a cikin duniya sai ta ji ta tamkar ita ma za ta shiɗe. Ta yi kuka sosai tana faɗin surutai marasa kan gado. In ta shafa cikinta ko ta shiru sai ta ɗora daga inda ta tsaya. Ganin haka sai Daɗi ya sanya likitocin suka yi mata allura, ganin tana son yin sabo. Ko da Umaima ta kira ta tana ɗaga wayar sai ta ƙara fashewa da kuka. Ita ma Umaima kuka ta rushe da shi, suka ci gaba da kuka har sai da Daɗi ya kashe wayar gabaki ɗaya. Kalim kuwa irin tashin hankalin da ya shiga lamarin ba na fasaltuwa ba ne. Da ma lokacin da aka sanar da rasuwar sai jiya tamkar kunnensa su gaya masa gaskiya ba, duk da tare suka yi tafiyar, amma inda aka kai su daban. Da daddare sun yi waya da shi, har sai da safe ma Kalim ya kira shi, amma zuwa yamma sai ya ji rasuwa. A cikin tashin hankalin ya shirya ya taho zuwa inda aka kwantar da kaftin. Ganin shi a kwance babu rai, sai kawai ya rungume gawar ya fashe da kuka. Sosai yake girgiza shi yana kiran sunan shi. Ya kasa yarda cewar kaftin nasa amininsa kuma abokin faɗan shi ne yau a kwance babu numfashi. A yadda ya san kaftin da jarumta da juriya, sai a wata irin nasa yake jin bai kamata ce irin wannan mutuwar ba. Ganin kukan da yake yi, Anwar ya dafa kafaɗinsa, amma sai ya kasa cewa komai, don duk da sun sha ganin mutuwar abokan aikinsu, amma ta kaftin Aliyu ta zamar musu daban. Anwar da Kalim suna tsaye cikin tashin hankali kan gawar kaftin da yake lulluɓe. Idanunsa hawaye sosai yake zubarwa, yayin da yake jin matsanancin tashin hankali. Kallon kaftin yi da yake kwance babu rai, sai ya ƙara girmama lamarin duniya domin ya ƙara tabbatarwa rai ba bakin komai yake ba. A lokacin da aka fara cuku-cukun kai gawarsa mutuwa da kafin a gama shirin a kawo ta gida, yayin lulluɓin da aka yi masa yi, yana kallon fuskarsa da take ɗauke da annuri. Allah ya ji kanka ya gafarta maka kaftin, ya furta cikin zubar hawaye. Har an ɗauki gawar za a saka a cikin mota, sai kawai ya ga yatsansa ya ɗan motsa. Wani irin zabura yana kallon kafar, domin sai yake ganin kamar gizo yake masa. Amma sai ya lura kafar ta ƙara motsawa. Kaftin, ya furta a razana tare da ƙarasa gurin gawar ya riƙe. Please doctor, come and see, he's alive, ya furta a razane cikin ƙaraji. Da gudu suka ƙaraso saboda wani irin ƙara da ya sake. Jin abin da ya ce sai suka kalli gawar kaftin, amma ba su ga alamu ba. Tunaninsu don ya shiga ruɗani ne ya ga hakan, don haka ba su kula shi ba. Ganin haka Anwar ya riƙe motar yana faɗin, I told you he is alive. Ganin da gaske yake zai yi musu haukan sojoji sai suka tsaya suna dafa shi. Kalim ne ya rugo da gudu da yake tsaye ya jingina da bango yana hawa jin abin da ya ce. Sauri ya ƙarasa kan gadon yana kallon ƙafafunsa. Da mamakinsa sai ya ga ƙafarsa ne ta ƙara motsi a karo na uku. Yes, he's alive, wani likita ya furta cikin murna. Nan take suka Rasha a kansa sai kuma aka mayar da shi. Anwar saboda tsananin murna kamar zai shiɗe, sai kawai ya duka ƙasa ya Ubangiji sujjada shukuriya. Da gaske kaftin bai mutu ba, Allah mun gode maka, ya furta tare da ɗaga hannunsa yana addu'a. Kalim ma dai kusan halin da Anwar ya shiga shi ma ya shiga, murna sosai suke tamkar za su shiɗe. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara bashi kulawa ko duk iyakan ƙoƙarin su don ya farfaɗo sun kasa, oxygen suka sanya masa. Sun ɗauki tsawon lokaci a kansa sannan suka ci nasarar saita numfashinsa da yake fitowa kaɗan-kaɗan bisa taimakon oxygen ɗin. Duk da cewar bai farfaɗo ba, amma murna sosai suke yi domin har numfashin ci gaba da haka da alamun samun nasara. Anwar hawaye murna yake sosai ganin an samu numfashinsa ya dawo. Ya san cewa ba ƙaramin daɗi iyayensa za su shiga ba in suka san yana da rai. Don haka yana rawar jiki ya ciri wayarsa a cikin aljihunsa ya kira lambar Daɗi. Da aka kira sai Daɗin ya yi namijin ƙoƙari ya ɗaga wayar, jikinsa na rawa, hawa yake mai kama da kuka don yana sharewa suna zubowa ne. Ganin Anwar ne ya kira shi sai ya kanga wayar jikinsa na kyarma.
Sallama ya cikin firgici da tashin hankali. Amma sai Januwar ya amsa da cewa, "Daddy, Daddy, mu gode wa Allah Ubangiji, kaftin yana da rai." Da gaske kake kaftin bai mutu ba? Daddy ya faɗa cikin garaji kamar numfashinsa zai shiɗe. Daddy bai mutu ba, yana da rai. Sai dai he is in critical condition. Alhamdulillah. Ubangiji mun gode maka. Insha Allah a yau zan gama visa zan zo gobe. Ya kamata ka zo Daddy, dan kaftin yana cikin mawuyacin hali. Bai kashe wayar ba. Sai da Mommy ta rungume shi cikin tsananin murna ta ce, Allah mun gode maka, Ubangiji ya bashi lafiya. Ta ƙarashe magana tana hawaye. Kai tsaye cikin ɗakin da aka kwantar da Jummalo suka shiga, ganin kukan da take da sauri suka ƙarasa gurinta. Mu gode wa Allah, mijinki na da rai, bai mutu ba. Kallonsu da ta yi da sauri sai kuma ta kasa magana tana nuna su. Mami ta ce, da gaske yanzu aka kira mu aka sanar mana da yana da rai. Kasa cewa komai dai Jummalo dai, amma fuskar ta ya bayyana da tsantsan farin cikin da take ciki. Ummi ma murna sosai suke da Nusaiba da suke murna suna hawaye. Daddy kiran Zaria ya sanar musu. Kafin ka ce mai duk family suna ta murna ana ta godiya ga Allah. Jummalo kuwa bayyana farin cikin da ta yi ba ƙaramin abu ba ne. Don ji ta kamar za ta shiɗe. Yanzu ne ta ƙara sanin muhimmancinsa. Domin ji ta da ce ya mutu da gaske ita ma sai dai buzunta. Yanzu ne ta san da cewa ita da shi sun zama jini da hanta. Rabuwarsu abu ne mai wahala. Da a ce kaftin ya mutu ya za ta yi da rayuwarta. Kukan daɗi take sosai ba tare da ta damu da kunyar su Momi da Daddy ba. Sai ta rungume ni sai ta fashe da kuka. Na gode maka ya Allah da ka sanya mijina yana raye. Allah ka bashi lafiya. Furta cikin farin ciki kamar za ta yi tsalle. Allah kam shine abin godiya. In har kaftin ya samu lafiya dole ya bar soja. Don ina ji ina gani ba zan yadda na yi rashin sa ba. Karki saɓo Karimatu, ai mutuwa rigar kowa ce. Ko kaftin baya soja, in lokacin sa ya dole ya mutu. Mu gode Allah kawai da ya sanya yana da ran. Allah shine abin godiya, dole a saukar Alƙur'ani da sadaka. Gaskiya ya kamata kam, don mu gode masa. Cewar Momi cikin zallar farin ciki. Duk da cewar yana mawuyacin hali amma duk da hakan murna sosai suke. Daddy nan take ya kira Baba Sa'idu ya tura masa da kuɗi a sai abinci a dafa, sannan a ba da sadaka da niyyar godiya ga Ubangiji da ya bawa kaftin lafiya kuma. Sun kasance cikin murna sosai har zuwa wani lokaci, sannan suka shiga cikin don yin sallah. Bayan sun yi sallah ganin jikin Jummalo ya warke da jinin ma ya tsaya sai aka bata sallama bayan sun bata magunguna. Jummalo ɗaki ta shiga tana ƙoƙarin yin sallah, kiran anti ya shigo. Ɗauka ta sai ta fashe mata da kukan murna. Anti ta ce ba kuka zaki ba, godiya ga Allah ya kamata. Alhamdulillah anti, domin da kaftin ya mutu ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Tabbas ki gode wa Allah, domin mutuwar miji ba abu ne mai daɗi ba, musamman yarinya ƙarama da ke ga ciki, yanga sai ki ƙara sanin darajarsa da ƙimarsa, kuma ki kama mijinki ki mallake shi da biyayya da ladabi. Insha Allahu anti zan kula da rayuwar aurena, fata na Ubangiji ya bashi lafiya. Amin ya rabi, ki dage masa addu'a. Zan yi anti, to Allah ya bashi lafiya. Na ji baban Hanifa ya ce Daddy zai wuce gobe ko? Eh, yanzu ina yin sallah zan ce wa Daddy a tafi da ni, domin ba zan iya haƙurin zama har ya warke ba. Eh to a tafi da kin ma yana da alfanu, amma kuma ga ciki za ku iya zuwa? Anti zan je ko da a ce zan rasa cikin. Na fi son uban cikin ya samu lafiya kan ɗan. Ai shi ba zai ji daɗi ba in ya warke. Ya ci cewar kin salwantar masa da gudan jininsa. Ki dai bari su Daddy su je insha Allahu zai samu sauƙi ya dawo. Amsa ta kawai suka sallama sannan ta kashe. Amma a cikin zuciyarta ba ta jin za ta iya haƙura har ya dawo. Bayan da sallar da ta shiga addu'ar fatan samun masa lafiya, idanunta na zubar hawaye take masa addu'ar. Ta ɗauki tsawon lokaci kafin ta idar ɗin. Bayan ta idar sannan ta miƙe zuwa falo tana tunanin halin da yake ciki. Falon Daddy ta hau da yake zaune yana ta waya. Duk da cewa Anwar ya sanar masa da har yanzu bai farfaɗo ba, amma rashin mutuwar nasa wani alamun nasara ce. A zuciyarsa addu'a yake da fatan Allah ya sa an jima kira shi ya sanar masa da ya farfaɗo. Ganin Jummalo ɗan saki fuskarsa da take bayyana mamallakin fuskar ya kasance cikin tashin hankali gabanin wannan lokacin. Dan Jummalo ta tsaya nesa da shi bayan ya amsa sallamar, sai ya kalle ta ya ce ki ƙara so mana Safiya. A hankali ta taka har inda yake, ta tsaya nesa da shi kaɗan ta zauna. Safiya kin ci abinci? Eh Daddy na ci. Ta tsinci bakinta da yi masa garyar haka. To Allah ya karɓa mana ya bashi lafiya. Amin Daddy, ta furta fuska ta cike da damuwa. Sun ɗan yi shiru sai ta kalle shi daidai lokacin da Momi ta shigo. Don Allah Daddy ka tafi da ni, ina son na je na ga halin da yake ciki. A'a Safiya, ke da baki da lafiya?
Mummy da Daddy suka mata tambayar a tare. Hawaye suka wanke mata fuska jin ba za su amince ba. Tana son ta gaya musu cewar zuciyarta ba za ta iya jurewa ba, amma tana jin kunyar rashin kunyar. Kanta ta ƙara sunkuyarwa, sai kuma ta kalli Mommy ta ce, "Don Allah ku bari ni na tafi domin ina son na ga halin da yake ciki." Duk da haka Safiya, kina buƙatar ki kula da kanki tunda ba wata isasshiyar lafiya kike da ita ba. Sannan kin ga tafiyar da nisa. Zan je Daddy, lafiya ta lau nake jina. Ta furta tare da kallon sa a zuciyarta cike da addu'ar Allah ya sa ya amince. Mami ce ta shiru, gane da fuskar ta ya bayyana da damuwa na zuwa. Ina ga ai biza har da ita, domin in har kaftin ya farfaɗo ya ganta, zai taimaka hakan sosai gurin samun lafiyarsa. Duk da haka ita ma ya kamata mu duba nata lafiyar. Babu abin da zai faru insha Allah. Mami ta furta tana fatan Allah ya sa ya amince. Dan jim yayi ba tare da ya ce komai ba, sai kuma ya kaɗa kansa ya ci, to tun da haka ne zan tura komai da komai nata. Sai ya yi mata visa. Yanzu ki je ki ɗauko mini passport naki, sai ki fara shiri. Murna ta yi sosai jin abin da ya ce, sannan ta miƙe. Ɗaki ta koma ta ɗauko masa dukan abubuwan da ya buƙata, sannan ta koma ciki ta fara haɗa kaya cikin murna. A zuciyarta duk ta ƙosa su tafi ta ga halin da yake ciki, domin wani irin sansa da ƙaunarsa yake ƙara lulluɓe ta. Bata kwanta bacci ba sai da ta haɗa kayan da za ta yi tafiyar da shi, sannan ta yi alwala ta zauna tana lazumi, da ma addu'a ta yi masa sosai, ta kwanta da carbi a hannunta. Tana tunani tana jin carbi idanunta na zubar hawaye. Baccin da ta yi rabi da rabi ne, don dai ma bacci ɓarawo ne, amma ba ta jin a yadda ta ƙosa gari ya waye za ta iya bacci a daren ba. Ƙarfe 2n dare Daddy ya tashi, kowa a cikin gidan suka ringa sallah, sannan suka yi masa addu'ar sosai. Jimalu ba a bata a baya ba, tunda Daddy ma har da Mommy ba su tashi a gurin ba har zuwa asuba, sai da suka yi sallar asuba sannan suka ɗan kwanta suka rintsa. Ba su samu biza ba har jibi sannan biza su ya kammala. A ranar da za su tafi Daddy da Jimalu sai jikinsu ya sanyi sosai. Musamman da suka ba da Anwar ya tabbatar musu da har yanzu fa bai farfaɗo ba. Duk da ta zaƙo ta je gunsa, amma sai ta ji gabanta yana faɗuwa tana tunanin halin da za ta riske shi. Ƙarfin gwiwa ta tattaro ta sanya a cikin ranta. Don ta sanya a zuciyarta in har ta ji za ta dage da addu'a da duk wani abin da ta san zai farfaɗo da shi. Maganganun da suka yi da anti ana gobe za su tafi ya da mata, anti ta ce, "Jimalo, na san daga yanzu kin gane muhimmancin mijinki, za ki kula da rayuwarsa ko?" Insha Allahu anti, ina son mijina, zan dage tuƙuru na kyautata masa in har ya warke. Allah ya bashi lafiya. Akwai karatun da zan yi miki na musamman in za ku koma Abuja. Allah ya bashi lafiya, a shirye nake da sauraron ki anti. Sannan na yi amfani da duk shawarar da kika bani. To in ku kika yi haka to kin samu makaman da zaki amfani da su mijinki ya soke kuma ki kauda idonsa ga wasu matan, musamman matan bariki. Da waɗannan kalaman suka sallama kuma ta ƙosa su isa kaftin ya samu lafiya ta kula da mijinta. A daren jirgin su ya ɗaga, ita da Daddy zuciyoyinsu cike da fargaba. A lokacin da suka isa Anwar ya zo ya ɗauke su. Gane da fuskar sa babu walwala ya tabbatar musu da kaftin yana jin jiki. Jikinsu a sanye suka ƙarasa masaukinsu. Anwar ya kai su hotel sannan ya ba su duk abin da suke da buƙata tare da sanar masa da zai dawo in suka ci abinci suka yi sallah don ya kai su asibiti. Amma sai Daddy da Jamilu suka kafe kai sai ya kai su kawai, don ganin ko ya ce su haƙura har su huta ba za su ji ba. Mota suka shiga sannan suka nufi asibiti, zuciyoyinsu kamar za su buga. A lokacin da suka isa cikin asibitin ana yi wa kaftin dressing ɗin gurin ciwonsa. Daddy yana magana da Kalim ne a lokacin, idanunta take juya cikin tsoro da firgici. Duk da cewar babu abin da take son ta yi tozale da shi da farko a cikin asibitin sai mijinta. Amma tunanin halin da za ta gan shi ke kaɗa zuciyarta. Su shiga cikin ɗakin da yake kwance ba har sai da aka gama masa dressing ɗin likitan ya fita. Sannan Kalim da Anwar suka yi musu jagora. Don kafin ta shiga cikin ɗakin zuciyarta ta buga saboda hango shi da ta yi ta gilas ɗin cikin ɗakin yana kwance kamar gawa, sai katon bandage da haka nan da ɗaya ƙirjinsa da shi. Kanta ne buga ta dafe bango da sauri tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya kaftin ne a cikin wannan halin?" Kafin ta gama wannan tunanin ta ji hajijiya na kama ta, tana shirin faɗuwa ƙasa. Da sauri ta ruga da gudu ganin halin da yake ciki da aka buɗe ƙofa ta faɗa jikinsa. "Ya kaftin!" Sai kawai ta fashe da kuka mai sauti. Daddy da Kalim suka ƙara sogunta suna bata baki. "Yi haƙuri, yi masa addu'a domin godiya ga Allah zaki tunda yana da rai." Kuka take ta kasa haƙuri kamar yadda suke son ta yi. Rusa idon ta yi tare da buɗiya tana kallon yadda ya rame koma tamkar kazar mayu. Sai kuma ta kalli Daddy da duk juriyarsa hawaye yake yi. Kuka mai sauti ta saki tare da ƙara runsa idanunta jin mararta tana murɗawa.
Dadi ganin halin da ta shiga sai ya share hawayensa ya shiga bata baki. Jin shi kawai take yi, amma hawaye sun ƙi daina zubar mata. In ta kalli halin da yake ciki, sai ta je tausayinsa da ƙaunarsa sun ƙara shiga cikin zuciyarta. A maimakon ta yi murnar zuwanta, amma sai baƙin ciki suka dara mata na halin da ta gan shi. Ciwon maran da yake matsa mata sai ta kasa yi wa Daɗi bayani, tunda tun kafin su taho ya maganar rashin son zuwanta. Suna cikin asibitin tunda suka zo har dare. Duk yadda suka lim suka yi fama da su don su ci abinci, amma ko ruwa sun kasa kaiwa bakin su. Dadi ne ya ƙarfafa Jummalo ta ci abinci, amma ya kasa ci. Ita ma haka ne ta kasa cin komai, tana kallon kaftin cikin tausayi. Ganin dare yayi, Daɗi ya buƙaci su koma gida. Amma sai Jummalo ta kafe kan dole ita za ta kwana da mijinta ne. Dadi ya so ta kwana ko da biyu kafin ta fara jinya, amma ta hau dokin naƙi. Kan dole Daɗi ya bar ta ta kwana da shi ɗin. Kalim da Anwar suka kai Daɗi masaukinsa, sannan suka wuce nasu. Jummalo bayan tafiyar su zama ta yi ta tasa kaftin gaba tana kuka. Hannunsa ta kama tana kallon fuskarsa. Bata taɓa tunanin tana matuƙar ƙaunarsa ba sai ya yanzu da ta gan shi a cikin wannan halin. Don ji take da ma za a cire masa ciwon a sanya mata. Idanuwanta ta kauda bayan ta saci kallon ciwon don ba ta son gani. Hawaye sosai take yi cikin tsananin tausayinsa. Kifa kanta ta yi kan gadon, a haka ta kwana har washe gari. Don babu wani bacci da ta samu ta yi saboda cikinta da ya takura mata. Domin yanzu in ya murɗa mata sai ta tsaya ta dafe gurin ta kuma cije baki. Ganin lokacin sallah ya sai ta tashi ya da dafe, bayan shiga cikin bayi za ta yi alwala. Amma a gurin tsarki sai ta ga jini. Gabanta ne yanke sosai ya faɗi. Don ta gane ɓari za ta yi, shi yasa take ta ciwon mara ashe. Hankalinta ne ya tashi don ta san Daɗi sai ya faɗa. Inda ya nuna baya son ta zo saboda cikin tun a fari. Kar a samu matsala. Hawaye ta share cikin damuwa. Ganin lokaci guda Allah ya jarabce ta da ciwon miji. Ga kuma gudan jininsa da yake shirin zubewa saboda yadda mara take murɗa ba ta jin zai kai labari. Fasa alwalar ta yi ta fito bayan tana cije baki ta zauna gefen gadon. Kafin safiya ta waye sosai ta fita cikin hayyacinta. Ga kuma jinin sai ƙaruwa yake yana fita. Bayan sai sallah an kawo musu abin kari. Dadi da ƙyar ya samu ya sha ruwan tea da bread saboda yadda yunwa take neman yi masa illa. Bai jima da karya ba suka Lim suka shigo. Bayan sun gaisa sannan suka fita a tare. Dadi dai ya kosa ya je ga halin da yake ciki. Suna shiga suka samu Jamalwa zaune, hawaye yana zuba a kuncinta. Dadi ganin kukan da take jikinsa ya ƙara sanyi. Da sauri ya ƙarasa gurinta. A tare suka haɗa baki suna tambayar ta lafiya. Safiya, na gaya miki ki daina sanya damuwa sosai a zuciyarki. Insha Allah zai samu sauƙi. Domin dama ciwo ne yake shiga farar ta ɗaya, sauƙi kuma sai a hankali. Cije baki ta jin abin da ya ce, da yi ƙoƙarin daina kukan jin abin da ya ce, amma sai ta kasa. Da wannan karan har da ya ƙara, da sauri suka ƙarasa gare ta. Me ke damun ki, Safiya? Dadi, ciki na mara ta, mutuwa zan yi. A hankalin sai ya tashi jin ta ƙarshe magana cikin murya kuka, ya ce, "Inna lillahi, subhanallah, bari a kira doctor." Cewar Kalim tare da ruga da gudu gurinsu. Dadi hankalin sai tashi sosai cikin damuwa ya ce, "Sai da na ce karki biyo ni, gashi nan zaki mana asara." Bata ce komai ba don bata jin za ta iya magana. Kalim ne ya dawo da gudu da likitoci mata biyu. Wurin Jummalo da take cije baki suka nufa, kama ta suka yi tare da fita da ita zuwa ɓangaren mata. Jummalo kafin su isa ta riga ta gama fita hayyacinta. Salati kawai take tana kiran sunan Allah. Suna shiga suka fara bata kulawa ta musamman. Daga ƙarshe suka fahimci lallai dole cikin fita zai. Dadi suka yi masa bayani, sannan ya sanya hannu suka yi mata allura. Bata jima ba da allurar ta fara mata aiki, take dai ta yi barin cikin nan. Bata samu ta ji sauƙi ba sai da cikin ya fita, rusa idonta ta yi cikin hawaye, ganin ɗan cikin da take da shi ya fita. Sai da ta zo jinya sai gashi ana jinyarta. Ta yi da na sanin rashin gaya wa kaftin cikin. Na ta bari sai ya daɗin tun da gashi bai san da cikin ba kuma an yi barinsa. Tana kwance bayan ta samu hutu an bata tea mai kauri sai Daɗi da su Kalim suka shigo. Bayan sun gaishe ta sannan suka fita, Daɗi ne ya kalle ta ya ce, "Zan tafi masauki na, Kalim zai kwana da ku. In kina buƙatar wani abu ki gaya min a kawo miki." Girgiza kanta ta cikin hawaye. "Dadi, bana buƙatar komai, ya jikin ya kaftin?" "Da sauƙi, insha Allah zai samu sauƙi. Mun yi waya da su Momi, sun ce suna gaishe ki. Sun ce na baki waya su gaishe ki ma, amma sai kin warke zuwa gobe." Kanta ta ɗaga masa ba tare da ta ce komai ba. "Allah baki lafiya da Aliyu baki ɗaya. Ki yi haƙurin rashin da kuka yi. Rayuwa cike take da jarabawa. Insha Allah zai warke duka. Ubangiji ya albarkace ku da wani cikin." Ta kasa amsa, amma yadda ta natsu ya san addu'a ta yi mata daɗi. Sallama ya mata sannan ya wuce masaukinsa. Shi kansa dauriya kawai yake yi. Amma halin da kaftin yake ciki na sanya shi cikin tsananin damuwa.
Dadi da ya koma abinci ya ci, ya yi alwala, sannan ya sallah, ya daɗe yana roƙa musu lafiya. Sannan ya sallame ya kwanta. Jummalo sai da ta yi kwana 3 ko ana jinyarta sannan ta warware abinta, don har an sallame ta, ta koma gurin kaftin. Abinka da ƙwararru, magunguna da alluran da aka yi mata, sai gashi ta warware kamar ba ita ba take. Da ta yi sati 1 kuwa ta warke sosai, don sosai take kula da kaftin da har yanzu sauƙi sai gurin Allah. Ga dai numfashinsa yana harbawa, amma kuma sam baya motsi. Kullum yana kwance kamar gawa, sai dai a gyara masa jikinsa. Duk da kulan da suke bashi, amma kullum jiya yau dai, don suna ganin zai samu sauƙi, har sai kuma suka fara tsorata. Wanda a ce ba sa ganin numfashinsa yana harba ta oxygen, sai su ce kaftin ya rasu, ba a san gaya musu ne. Kullum suna cikin damuwa. Jamalo in ta gan shi haka sai ta ji kamar za ta bashi tata rayuwar ya tashi. Ta yi kuka, ta yi addu'ar, amma har yau kaftin bai ƙara motsa ko da ɗan yatsansa ba. Yanzu haka tana zaune ne a cikin ɗakin tana kallon kyakkyawar fuskarsa da ta rame ta zama fayau. Shafa fuskar ta cikin murya kuka ta ce, "Allah ya baka lafiya mijina." Zama dai tare da ɗaukar wayarta ta buɗe app na karatun Ƙur'ani ta fara karanta masa Suratul Rahman. Tana cikin karanta sai ta fara kuka, amma bata daina ba har sai da ta gama. Kanta ta ɗaura akan ƙirjinsa tana kuka tana faɗin, "Ya kaftin, har yanzu ka ki tashi mai rayuwar mu cikin soyayya. Ya kaftin, ka manta kai mana alƙawarin zaka dawo mu yi soyayya? Ya kaftin, gashi na biyo ka, don Allah ka warware mu koma gidanmu. Na ƙi na gaya maka ina ɗauke da cikinka ne, don ba zata na so ne maka, amma ban gaya maka ka samu rabo ba har cikin ya fita. Ya Aliyu, ka tashi don Allah, kar ka mutu ka bar ni, don in har ka mutu ni ma mutuwa zan yi." Ta ƙarashe magana cikin kuka, hawa yana zuba kan kuncinta yana jiƙa jikinsa. Fuskarta ta saita daidai kan nashi, tana ɗaga masa hawayen da yake sauka a idanunta. "Ya Aliyu, ka tashi, ga matarka Safiya, ina son ka. Buɗe idonka ka warke mu koma gida mu fara soyayya." Kallonsa dai cikin karaya, ganin ko motsi bai ba, hawa ya ƙara sauka a fuskar tata. "Ya Aliyu," ta furta da ƙarfi tana kallonsa. "To shikenan, in ba za ka warke ba zan tafi, kuma ni ma mutuwa zan yi," ta furta cikin muryar kuka za ta fita. Har za ta fita sai kuma ta juya tana kallonsa. Ga mamakin ta idanunsa a buɗe kamar yana kallonta. Da sauri ta kira sunan shi cikin ƙaraji tana goge idanuwanta don a tunaninta ko gizo suke mata. Amma sai ta ga kamar da gaske don har kyafta su yayi. "Ya Aliyu," ta kira sunansa cikin ƙaraji tare da taɓa shi. Tabbas idanunsa ne ya buɗe ya kuma ɗora su a kanta kamar yana son tuna fuskarta. Jamalo saboda murna ƙara ta kurma tare da rugawa don ta kira likitoci. Anan za mu tsaya masu sauraro, sai mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ya Aliyu kaftin, muna maka fatan alkhairi, ya Allah ya tashi ka faɗa. Sai mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin kashi na ƙarshe kenan, wato kashi na 55. Bisalam, mun gode.